Tun a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Nai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na sake kalbina ruhina san babu tamkarki. Zo ya ki mai suna sirina rai ke yake ra'ayi.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji tafiyar su Hurayya da Zakiya wajen dinner. Har muka ji lokacin da Hurayya ta rako Zakiya wajen saurayinta. Suka doshi wajen wani mutumi da ke tsaye. Tunda suka doshi gurin, ƙirjin Hurayya ke tsananin bugawa. Hakan yasa take tafiya a hankali tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ji take me ma yasa ta biye wa Zakiya har suka fito. A haka suka ƙarasa gabansa, Hurayya na sake jin matsanancin bugun zuciya tare da faɗuwar gaba wanda ta rasa ta mecece. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Nasir ne da Zakiya suka isa gare shi. Nasir na faɗin, "Barista, me kake a nan? Bayan kana sane kai ne babban abokin ango, dole ne ana buƙatar ka a cikin hall ɗin can. BY, an yini lafiya? Ya fama da jama'a da kuma gudun mutane?" Cewar Zakiya tana murmushi tare da kallon fuskar BY Mika'il, wanda sam shi hankalinsa na ga Hurayya, wacce ta ja ta tsaya ta kasa ƙarasowa inda suke. Ganin sam ko bai kalli inda suke ba ya sa Nasir waigawa, ya ga Hurayya tsaye a bayansu. Hakan ya sa shi ankarewa da ita ce ta ɗauki hankalin BY, har ma bai san suna magana ba. Tafi yayi a fuskan BY Mika'il yana faɗin, "Hey baba, wannan kallon fa haka, my love na ta magana, ba ma ka san muna yi ba." Sai a lokacin hankalin guy ɗin da suke kira da BY Mika'il ya dawo kan Nasir yana faɗin, "Sorry Nasir, gaba ɗaya zuciyata ce ta tafi ga yarinyar nan. Wace ce ita?" Ya yi magana cikin muryarsa ta ƙasaita kamar yadda hakan ya zame masa jiki. Sosai Nasir ke dariya yana faɗin, "Shege BY, ka ce ka ga big girl shine kake share mutane. Amma kai da kake gudun mata, me haɗinka da sanin ko ita ɗin wace ce?" Cewar Nasir yana kallon inda Hurayya take tsaye. Sai dai kaf maganganun da suke a kunnenta suke. "Kin ji Zakiya, waye wannan ƙawar taki da kuke tare? Faɗa min tunda wannan ɗan iskan guy ɗin wasa da hankali zai yi." Cewar BY Mika'il yana kallon Zakiya. Zakiya ce ta waigo don kiran Hurayya ta ƙaraso, sai dai gani ta wuri ta juya tana tafiya abinta. Domin gaba ɗaya zuciyarta ta yamutse da tsananin bugawa. Muryar BY da take ji yana sake saka gabanta faɗuwa. Don haka ta yanke hukuncin komawa cikin hall ɗin. "Hurayya! Hurayya! Wait mana," abin da Zakiya ke faɗi kenan. Tana bin bayan Hurayya da ke tafiya da ɗan sauri-sauri. Nasir da BY ne suka taho su ma. Don biyo bayan Zakiya da Hurayya. BY na faɗin, "Nasir, tunda muka kamo hanya zuwa gurin da nake ji a jikina wani abu zai faru da ni. Ban sake jin tabbacin ba sai da idanuwana suka sauka akan waccan kyakkyawar yarinyar. Na daɗe Nas ban yi katarin ganin kyawawan yarinya irin wannan ba. Akwai wani abu Nas." BY ya ƙare magana yana jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da bugawa. Idanuwansa a fuskar Hurayya da gangar jikinta kawai suke haskowa. BY Mika'il. Dab da za ta sanya kanta cikin hall ɗin Zakiya ta cin mata. Hannunta ta fisgo tana faɗin, "Wai lafiya Hurayya? Zan ta kira kina ji, me ke faruwa ne?" Tamkar Hurayya za ta rushe da kuka take faɗin, "Zakiya, ba zan iya ci gaba da tsayuwa ina kallon shi ba. Kawai ina jin saukan muryarsa a kunnuwana. Gabana faɗuwa yake. Na rasa me ke shirin faruwa da ni. Tunda muka fito na fara jin faɗuwar gaba Zakiya. Ba zan iya ci gaba da tsayuwa ba. Ki bar ni na koma cikin hall ɗin kawai." "Ayya, sorry Hurayya. Babu abin da ke shirin faruwa tsakaninki da BY. In ma da shi, wataƙila alkhairi ne, kar ki damu. Mu je daga ciki." Suna riƙe da hannun juna suke takawa har zuwa cikin gurin, wanda ya cika maƙil. Duk wanda ya shigo idon mutane na kansa. Aliyu da tun ɗazu ya rasa nutsuwarsa, ganin yadda su Hurayya suka ɗauki tsawon lokaci a waje ba su shigo ba. Sai yanzu da ya ga shigowarsu ne ya sauke ajiyar zuciya. Har suka samu wuri suka zauna, idanuwan Aliyu na kan Hurayya, yana noticing yadda yanayinta ya sauya. Sama ke duban su tana faɗin, "Aliyu, me kake duba haka ne wai tun ɗazu?"
Hurayya ce sama sama hankalina ya gaza kwanciya da fitanta sai yanzu da na ga shigowansu sannan hankalina ya kwanta. Aliyu ya yi magana kanshi tsaye yayin da Sama ta ji maganar ya taɓa zuciyanta. Hakan ya sa ta dube shi cikin jin zafi tana faɗin, to Aliyu, kamar wuri idan ta fita waje har wani abin damuwa ne? Ba fa Hibballa ba ce ita da wayonta da hankalinta. Ni na rasa wani irin kallo kake wa yarinyar nan, Aliyu. Kuma banda abinka ba tare suke da Zakiya ba. Ina kake tunanin za su da ya wuce waje? Kuma ba gashi nan sun dawo ba. Ta ƙara maganar tana tsare shi da idanuwa. Shikenan Sama, ya wuce, amma ina ga mu bar gurin nan hakan nan, ai mun yi ƙoƙari. Hayaniyan kaɗe-kaɗen nan ya fara damuna. Oya, je ki kira su Huri mu wuce. Aliyu ya magana yana duban Samha. Kai Aliyu, duka fa 9:30 ne yanzu, ka bari zuwa 10 sai mu wuce please. Sama ta yi magana cike da shagwaɓa. No Sama, ki yi yadda na ce kawai mu wuce yanzu. Ina da abin yi a gida. Kar ku ɓata lokaci. Ya kare magana ya miƙewa tsaye. Ganin da gaske yake yasa Sama miƙewa. Ranta babu daɗi ta nufi tebul ɗin da take hango su Hurayya zaune. Fita Aliyu yana jin duk ya ƙosa su bar gurin. Sama hankalinsa ya gaza kwanciya. Huri, mu je ko? Ke Zakiya, maza nemo Anti Salma ki ce za mu wuce. Zan kira ta daga waje. Sama ta yi magana tana duban Hurayya. Zakiya ce ta yi magana tana faɗin, wai tun yanzu har kun gama dinner ɗin? Ni kam gaskiya ba yanzu ba, sai dai ku je nas ɗina ya kawo ni gidan idan an gama. Shikenan Zakiya, mu je Hurayya. Kin san halin Aliyu, cewa Sama suna fita daga cikin hall ɗin. Daga waje suka tsaya Zakiya ta kira Anti Salma ta fito. Ganin za su wuce ba su ci komai ba sa ta komawa ta naɗo musu snacks da nama a foil paper ta kawo. Suka yi mata sallama suka isa inda motar Aliyu yake. Sai da Hurayya ta ji ta zaune cikin motar Aliyu sannan ta sauke ajiyar zuciya. Sai dai idanuwanta sun ƙi daina hasko mata fuskar BY Mika'il. Har suka isa gida Hurayya bata daina ganin hoton fuskarsa ba. Kunnuwanta ba su daina jiyo mata muryarsa mai cike da ƙasaita ba. Tambayar zuciyarta take, waye shi? Me yasa gabanta ke faɗuwa idan ta dube shi ko ta jiyo muryarsa? Har Sama ta fice daga motar, Hurayya bata ko motsa ba. Sai da Aliyu ya kira sunanta, "Hurayya, what wrong with you?" Sannan ta yi saurin dawowa hayyacinta tana ƙoƙarin buɗe motar ta fice. Aliyu ya danna lock, juyawa ya yi sosai yana kallon ta cikin ido tare da ƙoƙarin laƙantar yanayinta ya sake faɗin, "Hurayya, lafiya? Na ga yanayinki ya canza. A me kuka fita yi a waje da Zakiya kuka daɗe kuna yi?" Ba komai ya Aliyu, kawai dai bana jin daɗi ne shi yasa ka ga haka. Kuma babu abin da muka yi, na tsaya jiran ta ne su gama ganawa da boyfriend ɗinta. Cewar Hurayya tana duban Aliyu. What? Hurayya? Boyfriend ita Zakiyar? Har nawa take da ta fara kula samari? Okay, ke kuma kina tsaye kina zuba musu idanuwa. Aliyu ya yi magana zuciyarsa na bugawa da sauri. No ya Aliyu, ni ban tsaya kallon su ba. Cewar Huri. To ke ma kin samu saurayin ne? Aliyu ya jewo mata tambaya ba tare da ta yi tsammanin hakan ba. Hakan ya sa ta burbuce tana faɗin, wallahi a'a ya Aliyu, ni kan ba ruwana. Yadda ya ga ta yi ne ya sa shi jin zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Jin cewa babu wanda ya kula ta. Hakan ya sa shi faɗin, "Okay, you can go." Yana mai buɗe mata ta fice daga motar. Har ta shiga part ɗin Hajiya, Aliyu na kallon ta. Kafin ya lumshe idanuwa a fili yake faɗin, ya Allah, ka mallaka min Hurayya ta zamto mata a gare ni. Allah ka gane da ita ɗimbin ƙaunar da ka jarabci zuciyar Aliyu da shi tsayin shekaru. Hurayya, I love you Huri. Aliyu ya furta cikin wata iriyar murya, kai ka ce a gaban Hurayya ne ya yi jarumtar faɗi. A hankali cikin mutuwar jiki Ali ya isa part ɗinsa, zuciyarsa cike taf da ɗimbin soyayyar Hurayya da yake ɗawainiya da shi tsayin shekaru. A can gurin dinner kuwa, bayan tashin motar Aliyu ne Zakiya ta juyo don komawa cikin hall ɗin. Wayar ta samfurin iPhone 8 ne ta fara tsuwa. Ganin sunan my Habibi ɗinta ya sa ta ƙara wayan a kunne. "Ok, ga ni a waje ai Habibi." Abin da ta faɗi kenan tana gyara tsayuwa a inda take. BY da Nasi ne suka fito daga cikin hall ɗin. Sun yi neman Zakiya da wuri ba su samu ganin su ba. Shi ne Nasir ya kira Zakiya ta shaida mishi gata a waje. "My love, where is your friend?" Cewar Nasir yana duban Zakiya yayin da BY ke tsaye ya kuma zuba Zakiya idanuwa don jin me zai fito daga bakinta. Cikin narke manas murya Zakiya ke faɗin, "Wai wuri kake tambaya, Habibi? Ai yanzu ita na zo rakawa tare da sista na sun wuce." "What? Zakiya, kina nufin kin bar wannan pretty girl ɗin ta wuce? Ban sake sa ta a cikin idanuwa na ba? Zakiya, kin san me ya sami zuciyata a kanta kuwa?" BY ya yi magana tamkar zai rushe da ihu. Alhalin shi kuma zuciyarsa na tunzura shi ya je gare ta. "Sorry ranka ya daɗe."
Ban san kana son ganin Hurayya ba, da na sanar da kai wucewarta, but Allah dai ya sa lafiya. Cewar Zakiya tana duban BY. Look Zakiya, kawai ƙawarki ta yi tasirin dasa wani abu a cikin zuciyata ne, wanda nake jin idan ban sake ganin ta ba, da wuya irin daren yau, cewar BY Mika'il. Wow! Ka ce yau ƙawata za ta kafa wani gagarumin tarihi a rayuwar BY bayan wasu tsayin shekaru da suka tafi a baya. Zakiya ta yi magana cikin farin ciki domin ta gama harbo jirgin BY a kan Huri. Ba kuma za ta yi mamaki ba, don BY ɗin ya kamu da soyayyar Hurayya ne farat ɗaya. Domin ta san Hurayya ta yi haɗuwan da za ta iya tafiya da zuciyoyin dubban isassun mazaje, ba ma BY Mika'il kaɗai ba. Ta iya da siɗin goshi Zakiya ta lallaɓa BY akan ya yi haƙuri, zuwa gobe za ta yi ƙoƙarin ganin ya sake sa Hurayya a idanuwansa. Nasir shi ya maida ta gidan Aliyu bayan an tashi dinner ɗin. Nan ya ga gidan ta yadda ba za su sha wahalan zuwa da BY Mika'il ba. To ga ya Aliyu ga BY Mika'il, ko waye zai yi nasara akan Hurayya? Washe gari misalin 11 Zakiya ce take sanar da Sama bari ta shiga wurin Hurayya domin ta jira shigowar ta sashen Samaha amma bata shigo ba. To Zakiya, sai kin dawo, yau ba za ki koma gidan amarya ba kenan? Cewar Sama tana shirin shiga fat ɗin Aliyu. Eh anti Samaha, ai tun daga ni a garin nan idan an idda watsewa za mu je da Hurayya. In ji Zakiya tana mai ficewa daga falon baki ɗaya yayin da Sama ta shiga ɓangaren Aliyu. Zuciyarta na mamakin yadda lokaci guda Hurayya da Zakiya suka ɗinke tamkar sun daɗe da sanin juna. Sosai abin kewa Sama daɗi. Hurayya ce ta kwance a ɗaya bedroom ɗin Hajiya da ya zama mamallakinta a yanzu. Ta yi wankan ta tsaf ta shirya cikin mutumin nata, wato doguwar riga ta atamfa. Sai dai fitted ce ta kama jikinta ta fito da shape ɗinta. Fuskar nan babu ɗigon kwalliya illa kwalli da lipstick da ta sa. Kwance take yau tunda ta tashi take jin ta cikin kasala. Uwa uba mutumin jiya ya kasa fita daga idanuwanta da zuciyarta baki ɗaya. Da tunaninsa ta kwana daren jiya. Abin da ba taɓa ji ba ko ta yi a rayuwarta ba. Hakan yasa tunda suka kammala breakfast da Hajiya ta shigo ta lamo bisa gado. Tana jin lokacin da ya Ali ya shigo yana tambayar ta, amma bata sami halin fitowa ba. Ta gaisar da shi har ya fice daga shashin. Zakiya ta sallama a sassan Hajiya. Jiya da ta fito daga side ɗinta ne ta amsa sallama cikin fara'a. Ta nuna wa Zakiya ƙofar da zai sada ta da falon Hajiya. Hajiya na tsaune riƙe da wani littafi na addu'o'i tana dubawa. Ta jiyo sallamar Zakiya, amsawa ce tana faɗin, "Shigo mana." Shiga Zakiya ce tana gaida Hajiya cikin mutunci. Ita ma cikin sakin fuska take amsa gaisuwar Zakiya. "Hajiya, Hurayya na ciki ne?" Zakiya ta tambaya tana ƙara falon Hajiya kallo, tare da yaba tsaruwarsa tamkar ba ɗakin dattijuwar mace ba ne. Babu abin da babu na kayan more rayuwa. Shiga corridor ɗin can za ki ga ƙofofi biyu na kallon ki. Na farkon za ki shiga, tana nan kwance. Cewa Hajiya Maryama tana bin Zakiya da kallo. Ta bakin ƙofar corridor ɗin Zakiya ta fara sallama. Hakan ya sa Hurayya tasowa ta fito da sauri. Tana faɗin, "Oyoyo Kiya, yanzu nake shirin tashi in shigo. Ba wani nan da kika gani na kasa haƙuri ko na biyo ki. Shi ne za ki yi min zaƙin baki." Cewa Zakiya tana hararar Hurayya. To shikenan, tunda haka kika ce, taho mu je ciki. Cewa Hurayya tana sake riƙo hannun Zakiya. Bisa kujerar da ke ɗakin suka yi masauki. Hurayya na faɗin, "Mun tashi lafiya, ya gajiyar dinner?" Ai ke za a yi wa ban gajiya. Tunda baki baro gurin ba sai da kika sace zuciyar bawan Allah. Cikin wani hali. Cewa Zakiya tana tsira wa Hurayya idanuwa. Waro idanuwa Hurayya ce tana faɗin, "Wa? Ni me kuma na yi Zakiya? Ni kan ban wahalar da kowa ba. Ina ma muka yi daɗewan kirki. Ya Aliyu ya taso ƙeyar mu. Kina dai son zolaya ta ne kawai." Hurayya ta ƙare magana tana murmushi. I'm very serious Hurayya. Wallahi kin saka zuciyar BY Mika'il cikin wani hali wanda har ya kasa haƙura, ba zai taɓa iya barin Gombe a yau ba ba tare da ya sake ɗora idanuwansa a kanki ba. Yanzu haka saboda damuna da ya da kira na taso na zo gare ki. Please Huri, ki yi tausayinsa, wallahi gayan ya gama haɗuwa yadda baki zato. Kamilin namiji mai cikakken aji wanda mata ke rububin samunsa yana gudun tsere da su. Sai gashi lokaci guda ya yi tozali da ke daga jiya zuwa yau kina neman ki hana masa nutsuwarsa. Zakiya ta ƙare maganar tana dariya a hankali yayin da zuciyar Hurayya ya ci gaba da harbawa da sauri. Jin kalaman Zakiya take tamkar a mafarki. Ta yi ta ƙarfin halin faɗin, "Zakiya, ni fa har yanzu ban fahimci zancen ki ba. Please ki fito da ni daga cikin duhu." Nan dai Zakiya ta sanar da ita yadda suka yi da BY Mika'il jiya. Ta ƙara da faɗin, "Wallahi Hurayya, ƙarfe 1 muka yi za su zo da nasu gidan nan kafin su wuce Bauchi. Ni dai fata na kar ki yarfa ni, dan Allah ki tsaya ki saurari BY." Zakiya, kin san me kike faɗa kuwa? Gaskiya ba zan iya ba. Hasali ma sam ni yanzu soyayya ba ta gabana. Karatu nake so, kuma shi ya Aliyu ke so na yi. Na kuma yi masa alƙawarin Ba zan taɓa kula kowa ba har sai na yi nisa a karatuna. Ya kuma bani izini. Hurayya ta ƙara magana tana kallon yadda Zakiya ta saki baki tana mata wani irin kallo. Kafin ta furta, "Me kike nufi Hurayya? Kina so ki ce min duk wannan kyawun naki da irin samarin da za su yi struggling a kanki ba za ki saurari kowa ba? Sai Aliyu ya ce, to ko dai maganar Momi ne zai tabbata. Kina son aure ma Anti Sama miji ne? In ba haka ba, me ya shafi Aliyu da saurayin da zaki so ki? Ko dan yana riƙon ki, ajiye ki zai yi ba za ki aure ba ya ta kallon ki. Ko kuma shi ke ma kansa tanadi zai yi auren cin amanar matarsa da ke. Enough Zakiya." Hurayya ta faɗi da ƙarfi cikin kuka. Maganganun da Zakiya ke yi sun yi masifar ɗaga hankalinta. Me take faɗa haka har abada ba ta fatan ko da wasa ta ji son Aliyu a zuciyanta. Soyayya irin ta aure da har zai kai ta ga aurensa. Zakiya, da kin san yadda na ɗauki ya Aliyu a zuciyata, ba za ki taɓa gaya min waɗannan maganganun ba. Na ɗauki ya Aliyu a matsayin yayana wanda ya zame min tamkar uba a gare ni. Ta ya kike tunanin zan iya jin wani feeling a kansa bayan matsayinsa da na riga na bashi a zuciyata? Ko da wasa kada ki sake danganta ni da wani zan iya son sa, bare ma har na iya tunanin aurewa Anti Sama miji ba. Matar da nake kallon ta a matsayin yayata, Zakiya baki min adalci ba, amma ba komai, na gode. Hurayya ta ƙare magana tana kuka sosai. Wato shi yasa momin Zakiya ke mata wani kallo na wulaƙanci. Dama abin da take kallonta da shi kenan. Jikin Zakiya ne ya sanyi ta shiga ba Hurayya haƙuri har ta sauka. Kafin Zakiya ta ci gaba da faɗin, "Hurayya, bari in faɗa miki gaskiya. A yanzu a shekarunki kin kai ki fara kula samari. Domin dole ki yi aure, don haka gara ma ki fara kula su. Tunda idan baki kula su a yanzu ba, kin samu wanda kike so ba, gaba dole dai ki kula su. Soyayya da aure ba sa taɓa hana karatu, sai dai baki mai da hankali ba. Kin gani ma karatu nake son yi sosai, amma hakan bai hana ni sauraron Habibina ba. Ke bari in ƙara miki zance, tafi nake da ai mana baiko da Nasir mu yi aure, sannan in ci gaba da karatu. Hurayya, idan har kika ce za ki dinga biye wa ya Ali, to fa za ki yi babban kuskure, kuma dole mutane za su zarge ki akan ko son sa kike yi. Ki tsaya ki saurari mutumin da ya zo miki da alkhairi yana son ki. Ku fahimci juna, karatu za ki yi shi, sai dai in kin so ki ƙi yi. A yanzu ke ce kika san kanki, kika iya yarda da zuciyanki, ba za ki iya ma Aliyu wani kallo na daban ba da wuce na yaya ba, amma shi fa ba ki da yaƙini akan abin da ke zuciyarsa game da ke Hurayya. Ki tsaya ki saurari saurayin da ya zo miki da tayin soyayya, hakan shi zai sa ki gano haƙiƙanin abin da ke zuciyar Aliyu a kanki. Amma madadin ki ci gaba da biye wa tsarinsa, to har Anti Sama sai ta fara zargin akwai abin da ke shirin shiga tsakaninki da Aliyu. So please ki nutsu ki tunani Huri. Aliyu baya zama. Idan har kina son mutum har ku daɗe da fahimtar juna ba tare da shi Aliyu mai kafa miki doka ya sani ba. Har Zakiya ta dasa aya, Hurayya ta yi ƙuri tana kallon ta, yayin da kaf kalaman Zakiya suka yi nasarar yin tasiri a zuciyar Hurayya. A hankali ta fara magana tana faɗin, "Na gane nufin ki Zakiya. Tabbas maganar ki abin ai nazari ne a kai ne. Amma ni fa mutumin nan wallahi Zakiya fargaban haɗuwata da shi nake. Tunda na ɗaura idanuna a kansa nake jin faɗuwar gaba. Har zuwa yanzu da nake miki zancen nan Zakiya, ina jin wani sabon fargaba haɗuwa da shi a karo na biyu. Na ƙara kassara zuciyata. Kuma idan Aliyu ya gansa da ni, in ce masa me? Ina tsoron faɗa masa, bana son ɓacin ransa a kaina Zakiya." Shikenan Huri, babu wani batun tsoron faɗansa. Idan ya gan mu da su ki sanar masa. Gurina suka zo, ko ni ki bani da shi na tsara shi. Yanzu tashi zaki mu je fat ɗin Anti Sama mu ɗan shirya musu ko snacks ne da lemuka. Saboda BY na faɗa miki babban mutum ne ɗan ƙasaita. Wallahi Hurayya, idan har BY ya yi nasara a kanki, kika saki kanki cikin sahun matan da suke da nasara a rayuwarsu. Kamar yadda shi ma zan sanar masa idan har ya samu zuciyarki, ya gama yin sa'a. Zakiya ta ƙara magana tana jifan Hurayya da murmushi. Ko kaɗan Hurayya jikinta a salɓe yake da tsoro da kuma fargabar haɗuwarsu da BY Mika'il, wanda gani ɗaya ta masa amma ya dasa wani baƙon lamari a cikin zuciyarsa. Sallama suka yi wa Hajiya suka fita daga shashinta zuwa na Anti Samha. Ba da ɓata lokaci ba Zakiya ta ja Hurayya zuwa kicin suka fara aiki. Ko da Zama take tambayar su baƙi za su yi ne? Zakiya ce ta zo tana faɗin, "Eh wallahi Anti Samha, baƙi zan yi, wannan baƙauriyar in ta fara kula maza bare har ta yi saurayin. Shi ne fa na je na janyo ta ta zo ta taya mu ɗan sama musu abin da za mu ba su." Ai ko dai kin yi dabara Zakiya. Domin Hurayya gwana ce. Maganar saurayi kuma ki sha kurminki, idan muka tashi mu babban kamu za mu yi. Kin dan sai Hurayya a gefen kyau ba dama. Jigagge za ta jijjigo mana. Duk laifin Aliyu ne da ke kasa ya tsire. Komai ya ce karatu. Cewa Sama tana taɓa baki. Zakiya ta amshi magana tana faɗin, "Duk ku rabu da shi, idan mai rabo ya zo lokacin da zai an ƙara ma tana kula samari sun riga sun haɗa kansu." Duka dariya suka sa amma banda Hurayya.
Wacce ta yi murmushi kaɗai tana ci gaba da haɗin shawarma. Fita sama sai ta bar su suna ci gaba da aikinsu. Hurayya ko bini-bini zuciyarta da idanuwanta kan hasko mata fuskar BY Mika'il. Cikin ƙanƙanin lokaci su Hurayya suka kammala komi tare da shirawa a dining ɗin falon Samha. Sai shirin sauya kaya don tarbar babban baƙo ƙasaitacce, wato BY Mika'il. Ta masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat ɗan Sabo. Don haka mu kasance a cikin shiri na gaba.
Masoyi.